Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 31 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wata 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji mutanen da suka tsere wa birnin El Fashir na Sudan sun bayyana zalunci da kisan da RSF suka yi wa farar hula. Asusun kula da yara na UNICEF ya ce Isra'ila ta hana shigar da sama da wato sirinjin allurar rigakafin yara miliyan 1 zuwa zirin Gaza. Yayin da kuma ake taron sauyin yanayi na duniya, masana a Najeriya na cewa sai an yi da gaske domin magance wannan matsala.
Su wancan hayakin su ne suke
Sama da ganga 250,000 ana sacewa kusan kowane yini a ƙasar Najeriya.
Wata takaddama kuma ta ɓarke tsakanin ministan birnin Abuja Nyesom Wike da wasu sojoji, inda suka hana shi shiga wani fili ya duba unguwar Gaduwa da ke Abuja. Amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Mutanen da suka tsira bayan tserewa daga El Fashir a Sudan sun bayyana yadda suka ga zaluncin da ake tafkawa a yayin da birnin ya fada hannun mayaƙan RSF a watan da ya gabata. Wani ma'aikacin asibiti da ya tsere daga asibiti ɗaya tilo da ke aiki a El Fashir kafin a sami rahotannin kisan kiyashi ya shaidawa BBC cewa ya karaya ga baki ɗaya. Mayaƙan RSF sun karyata kashe marasa lafiya kusan 500 da ma'aikatan asibitin haihuwa na Saudi Hospital bayan ƙwace birnin daga hannun sojoji. Wani mai magana da yawun ƙungiyar likitocin Sudan ya ce mayaƙan na ta neman kuɗin fansa domin su saki ma'aikatan da suka yi garkuwa da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta sami rahotannin kisan kiyashi da fyaɗe da kuma ɓacewar matan da ke tserewa daga El Fashir. Jirgin ruwan yaƙi mafi girma a duniya mai suna USS Gerald R. Ford ya isa yankin Latin Amurka. Amurka ta sha alwashin kawo ƙarshen safarar miyagun ƙwayoyi.
So far, the US has killed more than 75 people in at least 19 strikes.
Wakilar BBC ta ce zuwa yanzu Amurkar ta hallaka aƙalla mutum 75 a hare-hare ta sama sau 19 kan abin da ta ce jiragen ruwa ne masu ɗauke da ƙwayoyi. Jirgin ruwan na Ford ɗin da ya isa a baya-bayan nan ya haɗu da wasu jiragen yaƙi takwas da na ƙarƙashin ruwa da tuni aka jibge su a yankin Caribbean, kuma wannan shine jibge sojoji mafi girma da Amurka ta yi a yankin cikin gwamman shekaru. Babbar jam'iyyar adawa a Turkiyya ta ce zargin cin hancin da ake yi wa magajin garin Santambul da ke gidan yari Ekrem Imamoglu bita da kullun siyasa ce. Jagoran jam'iyyar CHP Ozgur Ozel ya ce an kitsa hakan ne domin a hana Mr. Imamoglu, wanda shine babban abokin hamayyar shugaba Recep Tayyip Erdogan, daga takarar shugabancin ƙasar nan da shekaru 3. Masu shigar da kara na neman a ɗaure Imamoglu na tsawon shekaru 2,000, sai dai ya musanta zargin cewa yana jagorantar gungun masu aikata laifuka. Suna kuma neman a rufe jam'iyyar tasa.
His party says his only crime is running for the presidency of the country.
Jam'iyyar Mr. Imamoglu ta ce laifin kan yara da na'urorin adana rigakafin na wajen yankin tun watan Agusta, suna jiran hukumar kwastam ta ba su damar shiga. Asusun ya ce kayayyakin na da matuƙar muhimmanci ga gangamin rigakafin da ake son yi wa ƙananan yara a yankin. Ya kuma ce tun bayan tsagaita wutar da aka yi an sami damar shigar da kayan agaji cikin Gaza, sai dai wasu muhimman kayayyakin har yanzu an hana shigar da su. Sai dai Isra'ila ta ce ta bari an shigar da kayayyakin tallafi bisa yarjejeniyar, inda ta ce zargin da ake yi mata na hana shigar da abincin yara ba gaskiya ba ne. An rufe rumfunan zaɓe a ƙasar Iraki a zaɓen 'yan majalisu wanda ya gudana a wani lokaci mai mahimmanci da Iran da Amurka ke neman ya kasance su ne da tasiri sosai a ƙasar. Fitaccen malamin mabiya mazhabar Shi'a mai ƙarfin faɗa a ji a ƙasar, Muqtada al-Sadr, ya buƙaci magoya bayansa su ƙauracewa zaɓen. Sai dai duk da haka ana sa ran jam'iyyun 'yan Shi'a za su kasance cikin gwamnatin haɗakar da za a kafa.
The polling station where I was never got busy.
Wakilar BBC a Baghdad ta ce mutane ba su fito sosai ba a rumfar zaɓen da take, sai dai 'yan kalilan ne ke zuwa lokaci bayan lokaci. Sai dai kuma ta ce zaɓen.
Tumadalla, sai kuma rahotanni. A rufe rumfunan zaɓe a ƙasar Iraki a zaɓen 'yan majalisu da ƙasashen Iran da Iraki, wato da Amurka ke taka muhimmiyar rawa a kai. Fitaccen malamin mabiya mazhabar Shi'a na Iraki Muqtada al-Sadr ya yi kira ga magoya bayan shi su ƙaurace wa zaɓen. Sai dai kuma sauran jam'iyyun siyasa na mabiya Shi'a na fatan za su samar da gwamnatin haɗaka. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Masu kaɗa kuri'a a Iraki na fatan samun sabuwar gwamnati da za ta inganta rayuwarsu. Suna son su samu gwamnatin da za ta samar musu da ayyukan yi da wutar lantarki da kuma tsabtataccen ruwan sha. Sai dai wakiliyar BBC da ke birnin Bagadaza ta ce mutane kalilan ne suka zo rumfar zaɓen da ta riƙa aiko da rahotanni. An kuma tsaurara matakan tsaro, kuma zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana, ba kamar yadda aka saba gani a baya ba. Saboda a wannan karan ba a samu fashewar abubuwa ba ko hare-haren 'yan bindiga ko kashe-kashen 'yan takara. An dai saba ganin bangaranci da kabilanci a harkar siyasar Iraki. 'Yan Shi'a ne suka fi samun rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Kuma da dama daga cikin jam'iyyun siyasar ƙasar na da alaka da Iran da kuma wasu ƙungiyoyi masu riƙe da makamai. Gwamnatin ƙasar ta kasa kwance ɗamarar waɗannan ƙungiyoyi duk da cewa Amurka ta riƙa matsa mata lamba akan ta yi hakan. Sai dai wani da ake ganin zai taka muhimmiyar rawa a wannan zaɓen, wato fitaccen malamin Shi'an nan Muqtada al-Sadr, ya ƙaurace wa zaɓen. Ya dai bayyana zaɓen a matsayin wanda ke cike da magudi. Ya samu saɓani da sauran 'yan takara 'yan Shi'a da suka kafa gwamnati mai mulki a yanzu. Miliyoyin mabiyansa na aiki da umarninsa. A shekarar 2021 ne ya samu rinjaye a majalisar dokokin ƙasar, ko da yake daga bisani ya janye saboda rashin jituwar siyasa. Sai dai 'yan Iraki sun nuna shakku akan yiwuwar samun sauyin da zai ba su ƙasar da za su iya alfahari da ita.
A gaida Raliya Zubairu. To idan muka dawo Najeriya, yau an auka cikin wani yanayi na damuwa a Abuja, babban birnin ƙasar, yayin da wasu sojoji suka hana ministan birnin Abuja, wato Nyesom Wike, damar shiga wani fili ya duba wurin da ake aiki a unguwar Gaduwa. Wurin wanda ake zargin mallakar wani tsohon babban hafsan soja ne, yana ƙarƙashin kulawar wasu sojoji ne da ke gadinsa. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya ga hotunan bidiyon da ke nuna irin yadda ministan birnin Abuja ya harzuka da matakin hana su shiga filin, kuma ya riƙa maganganu cikin ɓacin rai. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Irin yadda ya jagoranci wasu jami'an hukumar raya birnin zuwa wajen wani fili da ministan ya ce na tsohon shugaban rundunar sojan ruwa ta Najeriya, wato Vice Admiral Awal Zubairu Gambo ne, domin su shiga su duba wurin, saboda ministan yana zargin ba a yi wa wurin cikakkun takardun mallaka da na izinin yin gini ba. Sai dai kuma sojojin da aka girke suna tsaron filin suka yi ƙemudugus suka hana tawagar ministan shiga wurin. Hakan kuwa ya harzuka ministan da 'yan rakiyarsa, har ministan ya shiga cin mutuncin wani jami'in sojan da ke jagorantar sojojin da ke tsaron wurin, AM Yarima, wani matashin soja mai mukamin laftanar na sojan ruwa.
Sir, everything was acquired legally.
Will you stop that?
Sir, you get the Sir, I'm an officer, I have integrity.
Will you stop that? Shut up your mouth, Will you get out?
Sir, I will not shut up. Sir, I won't shut up. Sir,
Ranka ya daɗe, an yi komai kan wannan fili akan doka.
Yi mana shiru.
Ni fa hafsa ne, ina da mutuncin aiki.
Ba za ka shiru da bakinka ba?
Ba zan shiru ba.
Gafara can, wawa da kai. Lokacin da na gama jami'a kai kana man firamare ai.
You see whether you love it.
Sir, you can't come here.
Haka dai ministan babban birnin tarayyar ya yi taɓarin kalaman cin mutunci ga jami'in sojan, wanda ya yi ta ƙoƙarin yin kaffa-kaffa wajen mayar da nasa martanin. Ko da yake waɗanda suka gane wa idanuwansu a kuwar lamarin sun ce saura kaɗan a ba hammata iska tsakanin 'yan sandan da ke kare ministan da kuma sojojin ruwan da ke tsaron filin. Amma da alamu ɓangarorin sun kai zuciya nesa bayan wata waya da aka gashi ministan yana yi da wani da ake kyautata zaton babba ne a rundunar sojan Najeriya. Waɗannan munanan kalamai da aka ga ministan yana furtawa hafsan sojan na Najeriya wanda ke sanye da kayan sarki suna ci gaba da jan hankalin jama'a a ciki da wajen Najeriya da kuma haifar da zazzafar muhawara a kafofin sada zumunta.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda wasu masana tattalin arzikin ƙasa suka tabbatar da cewa fatocin ɗanyen man fetur ba bisa ƙa'ida ba na ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta a yanzu, inda ake asarar kimanin dala biliyan 15 na kuɗin shiga ga ƙasar a duk shekara. Barayin man fetur na amfani da na'urorin zamani domin haƙo man da tallata shi a ƙasashen duniya. Da matakai daban-daban da gwamnati ke ɗauka da girman wannan matsalar na ci gaba da haifar da gibi mai girma a cikin kuɗaɗen shiga ga gwamnatin Najeriya. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Baya ga manyan ƙalubale da ke cewa gwamnatin Najeriya tuwa ƙwarya, masana sun nuna sata ɗanyen man kuma a sai da shi ta bayan fage na ɗaya daga cikinsu. Bincike ya nuna cewa waɗannan ƙungiyoyi na amfani da manyan dabaru da na'urori na zamani masu inganci don fasa bututun mai da gina matatun mai na haram da kuma ɗora mai a tashoshin jiragen ruwa don jigilar man da aka sata zuwa ƙasashen waje. Kamar yadda wasu masana suka nuna, Najeriya na asarar kimanin dala biliyan 15 a shekara. Kana ba wai kawai asara ce ta kuɗi ba, tana rage samun kuɗi na ƙasashen waje a Najeriya sosai da raguwar darajar naira, wanda kan hana muhimman sassa kamar lafiya da ilimi samun kuɗin da ake buƙata. Alhaji Shu'aibu Idris Mikati masani ne kan harkokin tattalin arziki a Najeriya.
Masu kula da kan harkan cinikayyan iskan gas da ake amfani da ita a matsayin makamashi da kuma gurɓataccen mai ana ikirarin cewa sama da ganga 250,000 ana sacewa kusan kowane yini a ƙasar Najeriya. Wannan lissafi ko kuma ƙididdiga ba wani abu ne mai wahalan ganowa ba. Za ka dubi tarihi ne. Shekaru 15, 20 da suka gabata ko 30 ma, ƙasar Najeriya takan haƙo gangan mai sama da miliyan 2.5 kowane yini. A hankali a hankali an dawo akwai yinin da mukan haƙo ƙasa da ganga miliyan 1. To miliyan 1 misali, ka dangana ta da miliyan 2.5, kaga kusan miliyan 1.5 an kasa haƙo man, ko kuma an haƙo an sace, ko kuma in ma an haƙo ɗin an yi maƙarƙashiyan da man ba a ɗauko shi ba, balantana a sayar da shi a karɓi kuɗin.
Masana harkokin tsaro da tattalin arziki sun bayyana cewa akwai wasu mutane da ake zargin ana haɗa baki da su, wani abu da ke sa ya zama abu mai wuyar gaske a kawo ƙarshen satar man a nan kusa.
Farko dai gwamnati takan nuna kamar ta kasa, madin gwamnatin Najeriya ta taso ta rinka hukunta mutane kuma a gani an hukunta wani, an hukunta wance, an yi ma wannan, an ƙwace dukiyan wani. To wannan abu sai dai a ta ƙoƙari ana ganin za a samu sauƙi, amma in aka yi wasa wani yayi ya tafi ba a hukunta shi ba, kai sai ka ga cewa menene zai hana kai ma ka je ka yi.
Duk da kalubalen da ke tattare da tsarin, jami'an tsaro na ci gaba da kakkaɓe ayyukan barayin a yankin Niger Delta, inda suke lalata haramtattun sansanonin taci ɗanyen man. Sai dai waɗannan nasarorin galibi ba su wuce ƙaramin kaso na jimillar ɗanyen man da ake sacewa a kullum ba. Wanda hakan ke nuna gagarumar tazar da ke tsakanin ƙoƙarin tilasta bin doka da kuma girman barayin satar man fetur ɗin. A gefe guda kuma al'ummar yankin Niger Delta na ci gaba da kokawa cewa duk da arzikin man, amma suna ci gaba da zama cikin talauci da kaskanci, inda suke zargi cewa wasu tsiraru ne kaɗai ke cin gajiyar arzikin man fetur a ƙasar, musamman a yankin Niger Delta. Masu nazari sun jaddada buƙatar a gyara manufofi da kuma magance raunin da ake zargi yana cikin ayyukan hukumomi da sanya hukunci mai tsauri ga masu aikata laifin ko mai girman matsayinsu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Nigeria.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar. Muna sanar da miliyoyin masu sauraron mu ta akwatin rediyo cewa mitocin da ake kama mu sun sauya sakamakon shigowar yanayin sanyi.
A yanzu za ku kama shirinmu na safe a kan mita 49 kilohertz 6,635 da mita 41 kilohertz 7,305.
Sai kuma shirin hantsi akan mita 31 kilohertz 9,440 da mita 25 kilohertz 12,095.
Shirin rana kuwa zai riƙa zuwar muku ne a kan mita 13 kilohertz 21,470 da kuma 21,630.
Shi kuwa shirin dare ana iya kama shi a kan mita 31 kilohertz 9,545 da kuma mita 25 kilohertz. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.
Gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Isra'ila, inda ƙudurin da gwamnatin Isra'ila ta gabatar ga majalisar dokokin ƙasar kan yanke hukuncin kisa ga wanda take zargi ko kuma aka samu da laifin ayyukan ta'addanci ya samu tsallake karatu na uku. Ana dai ganin wannan doka za ta yi aiki ne kawai kan Falasɗinawa da aka samu da laifin kai munanan har-hare Isra'ila. Ga fasarar rahoton wakiliyarmu ta Gabas ta Tsakiya Yolande Knell daga birnin Kudus.
Ministan Isra'ila mai ra'ayin riƙau Itamar Ben Gvir, wadda jam'iyyarsa ce ta gabatar da ƙudurin, ya riƙa murna inda ya riƙa raba alawa bayan da ƙudurin ya samu amincewar majalisar dokokin ƙasar da kuri'u 39, inda 'yan majalisar dokoki 16 sun kaɗa kuri'ar nuna rashin amincewa da ƙudurin. A yanzu dai ƙudurin sai ya tsallake karatu na biyu da kuma na uku kafin ya zama doka. Sai dai ba kasafai ake amfani da hukuncin kisa kan wasu miyagun laifuka a ƙasar Isra'ila ba, saboda sau biyu ne kawai aka yi amfani da hukuncin kisan, kuma an shafe shekaru da yawa ba a yi amfani da shi ba. A yanzu sabuwar dokar za ta tilasta amfani da hukuncin kisa akan waɗanda aka samu da laifin kisa da ke da alaka da wariyar launin fata ko ƙiyayya ga jama'a, ko kuma waɗanda aka samu da laifin cutar da ƙasar Isra'ila. Hukumar Falisɗinawa da ke mulkin wasu sassan yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye ta kira dokar a matsayin wani sabon salo na faɗaɗa tsatsauran ra'ayin Yahudawa da kuma aikata laifi akan al'ummar Falisɗinawa.
Rahoton da Raliya Zubairu ta fassara kenan na wakilarmu ta Gabas ta Tsakiya Yolande Knell daga birnin Kudus. To sai kuma ne afuwa saboda tuntuɓen harshe da na kan cewar ƙudirin ya tsallake karatu har na uku, inda a cikin rahoton kuma aka ji cewa ƙudirin yana kan hanyar waɗannan matakai. Idan muka je ƙasar Ghana, kwamitin binciken da aka kafa kan wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a Ghana a watan Agusta ya bayyana cewa rashin kyawun yanayi ne ya haddasa wannan mummunan hatsarin. Hatsarin da ya yi sanadiyar mutuwar jami'ai takwas da suka hada da ministan tsaro Dr. Omane Boamah da ministan muhalli Dr. Murtala Muhammad. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Habiba Adamu.
Masu binciken sun nuna cewa haka kwatsam jirgin mai saukar ungulu ya rikito ƙasa lokacin da yake tafiya a saman wani yanki mai dazuzzuka da kuma tsaunuka, kuma ya tarwatse bayan ya faɗo sakamakon mummunan yanayi. A cewar wani mamba na kwamitin binciken, Captain Paul Fojo, masu binciken sun tabbatar da cewa hatsarin ya faru ne sakamakon raguwar ƙarfin tashi sama da jirgin ya samu haka bagatatan da kuma raguwar da aka samu da ƙarfin iska a lokacin saboda rashin kyawun yanayi. Masu binciken su kuma gano cewa ƙasar ta Ghana na da rashin wadatattun hanyoyin hango yanayi a wurare masu nisa da kuma rashin na'urorin da ke samar da bayanan tafiyar jiragen sama da na'urorin da ke hango yadda jirage ke tafiya da kai komansu. Sun kuma lura cewa jirgin mai saukar ungulu lafiya lau yake lokacin da ya tashi, amma ba shi da ƙarin abubuwan inganta tsaron lafiyar fasinja a yanayi maras kyau. Masu binciken sun ba da shawarar zamanantar da jiragen rundunar sojin saman Ghana, inda suka bayyana cewa waɗanda ake da su yanzu ba su da na'urorin tsaro na zamani. Har ila yau sun ba da shawarar cewa rundunar sojin sama ta saka kuɗaɗe wajen samar da na'urorin da ke nuna yadda jirgi ke tashi da sauka domin horar da matuƙa jiragen da kuma samar da na'urori masu taimakawa jiragen sama daga doron ƙasa. Jirgin mai saukar daga Accra zuwa Obuasi a yankin Ashanti na kudancin ƙasar. Jami'an na kan hanyar su ta zuwa garin Obuasi mai arzikin zinari domin halartar wani taro akan magance haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba lokacin da jirgin na helikofta ya yi haɗari. Masu binciken daga kamfanin ƙasar China da ya ƙera jirgin sama mai saukar ungulun na harbin Z9EH da kuma ƙwararru daga Amurka sun shiga cikin aikin binciken da aka kwashe tsawon watanni 2 ana yi don tabbatar da gudanar da bincike mai zaman kansa kan musabbabin haɗarin.
Rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana kenan. To yayin da wakilan gwamnatocin ƙasashe da kamfanoni da 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki suka fara ganin irin illar da take yi ga ɓangarori da dama na rayuwar al'umma da muhalli. Taron na shekara-shekara na bana da za a yi kwanaki 11 na zuwa ne shekaru 10 da yin yarjejeniyar Paris na
Wurin da sunan su tama mu ke kai ƙarshen noma don su samu abin da ci da kansu su ci da iyalinsu. Amma dai problem da aka samu sai da muka ga mu san dalili ba, suna zuwa suna bincika mu adadin harkar security ce, mu mun san babu da matsala da ku, mun zauna wurin lahiya lau, ba mu da damuwa da kowa. Amma da sai gashi mun ga an tahi suka ce mana ba wani abu ne damuwa, za mu je Mu a zo a Ibadan a tattauna, za a tambayoyi muka ba dama ba ne ba, tunda ban mun abin da laifi ba, a ba mu tsoron zuwa ko ina ma ne. Ana tunanin Boko Haram, ana tunanin kaza, ana tunanin, amma aka rasa abin da sai aka ce to ai mun yi illegal mining, aka kama kame kame, aka ce ai mun yi unlawful mining. Ƙarshe dai maganganu da aka rasa kame kame dai ka cimma abin da suke buƙata.
Bincike ya bayyana cewa ana samun yawan kama mutane da suka fito daga arewacin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar waɗanda sukan hau manyan motoci a cinkushe akan hanyar su ta zuwa Cirani a cikin Lagos ko wasu jihohin kudancin ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga afuwar shugaban ƙasa ga masu zaman kaso sai kuma na kuɓutar wata daga masu garkuwa da mutane, inda ƙungiyar likitoci ta Najeriya ta ce wata likita kuma mamba ƙungiyar, Dr. Chinenye Nwachukwu, ta samu kuɓuta daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da ita bayan shafe makonni 3 suna tsare da itan. An dai sace likitar ne yayin da take kan hanyar ta zuwa aiki a asibitin Garki a ranar 21 ga watan Oktoba da ya gabata kafin kuɓutar ta ɗazun nan da safe. Dr. Manir Bature shine kakakin ƙungiyar likitocin Najeriya, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani.
Kamar makonni 3 da suka wuce, ita wannan ma'aikaciyar lafiya, likita wadda take aiki a asibitin Garki a nan Abuja, muka samu labarin batanta lokacin da ta fito za ta je wurin aiki. Wannan ya sa muka ɗauki matakin sanar da hukumomin da abin ya shafa da kuma kira ga su mambobinmu da su kwantar da hankalinsu a kasancewar sun tsorata sosai akan wannan al'amari. Yau kuma cikin ikon Allah muka samu labarin ta samu kuɓuta a hannun su waɗanda suka yi garkuwa da ita, wadda muka samu labarin cewa an tsince ta da safiyar yau a wajejen Gwagwalada a cikin garin Abuja.
Ta yaya ta sami kuɓuta?
Ba mu samu cikakken bayani sosai ba, kasancewar a yanzu da hankali duka ya koma wajen ganin cewa an kula da lafiyarta. Kusan shine abu mafi muhimmanci a wajenmu a hali yanzu kafin mu samu mu fara tattaunawa da ita mu ji abubuwan da suka faru kamin ta kuɓuta. Ya zamanto cewa in ma akwai wani abu a zo a yi maganinsa kafin mu fara magana da ita mu gano me ne ya faru, saboda yana da kyau mu samu bayanai domin ganin cewa mun yi amfani da waɗannan bayanai domin a ba da tamu wajen gudunmawa wurin kare yawancin mambobinmu akan shiga irin waɗannan haɗarurruka.
Yanzu wannan sakin nata da aka yi, kun biya kuɗi ne?
Akwai wannan cewa sun nemi a ba su kuɗi, to amma saboda abubuwa ne da aka yi ta bi ta hanyoyi da dama a matsayinmu na ƙungiyar da kuma iyalanta da sauransu da kuma su nasu jami'an tsaro. Abu mafi muhimmanci shine yanzu ta samu kuɓuta, kuma ko da cewa yau an biya wani kuɗin fansa ma dai ko ba a biya ba, mu abu mai muhimmanci shine a wajenmu ta kuɓuta da rayuwarta. Kuma yana da kyau jami'an tsaro za mu kuma zauna da su mu ji hanyoyin da za mu bi domin kare mambobinmu daga shiga irin cikin waɗannan haɗarurruka.
A wani yanayi aka same ta?
An same ta wato cikin yanayi na rudani wanda ba zai ba da dama ba a wannan lokaci ma a fara tambayar ta a menene ya faru da sauransu. Wannan lokaci kusan shine ya sa ba za mu iya ba da cikakken bayani akan da me da me ya faru ba, saboda muna son mu ji daga gare ta.
A sanarwar da kuka fitar kuna cewa kamar wannan wani ƙoƙari ne na razana mutanen ku don kawo cikas ga harkar lafiya a Najeriya. Wani ƙarin bayani za ka mana akan wannan?
Eh to, abu ne wanda muke ganin cewa misali za ka ga cewa abu ya faru cikin wuraren da bai kamata a ce ya faru ba, kasancewar ya faru cikin ƙwaryar Abuja, kuma ya zamanto cewa ya faru ga mutum wanda ake ganin cewa kamar yana da wani muhimmanci a cikin al'umma. So wannan muna ganin cewa bai rasa alaka da wani abu da aka shirya a razanar da mutanenmu, ko kuma dai wani abu da aka shirya domin ganin cewa an kitsa wani abu da zai iya kawo barna a cikin mambobinmu da kuma ƙasar nan.
Dr. Manir Bature kenan, kakakin ƙungiyar likitoci ta Najeriya. To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar. Muna sanar da miliyoyin masu sauraron mu ta akwatin rediyo cewa mitocin da ake kama mu sun sauya sakamakon shigowar yanayin sanyi.
A yanzu za ku kama shirinmu na safe a kan mita 49 kilohertz 6,635 da mita 41 kilohertz 7,305.
Sai kuma shirin hantsi akan mita 31 kilohertz 9,440 da mita 25 kilohertz 12,095.
Shirin rana kuwa zai riƙa zuwar muku ne a kan mita 13 kilohertz 21,470 da kuma 21,630.
Shi kuwa shirin dare ana iya kama shi a kan mita 31 kilohertz 9545 da kuma mita 25 kilohertz 11660.
Da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen sashen Hausa na BBC.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin dare kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Tuma da gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar. Amma yanzu bari mu ci wannan rahoton. Shugaban kwamitin ƙungiyar haɗin kan Afirka Mahmud Ali Yusuf ya yi kiran samun wani babban tsari na ƙasa da ƙasa domin kawar da ayyukan ta'addanci da tashin hankali a yankin Sahel. Wannan kira na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Mali ke fuskantar yanayin tattalin arziki sanadiyar hana shigar da man fetur a cikin ƙasar daga masu iƙirarin jihadi.